Ya ku ƙungiyoyin Europe, idan kuna so ku zauna lafiya, ku tsira da mutuncinku a kaka mai zuwa, to ya kamata a ce ku tsaya ku saurare ni. Sakamakon in dai ba ku haɗa kwamitin gaggawa ba da kuma kai ƙara zuwa na gaba, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma kwamiti kwamiti na FIFA. Idan ta kama ma ku nemi ɗauki wajen ƙasar Iran da kuma Amerika da kuma neman shawara a wajen tsofaffin sojojin da aka yi yaƙin duniya da su. Sakamakon in dai kuka bari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauke shi, daman tana da ɗayan. Kun ga dai abin da suke yi a World Cup ko? To tabbas kuna cikin bala'i. An tafi lissafin ya tabbatar cewa ka da za mu tattauna kenan game da batuwa kan shirin mu na yau. Like ɗin nan, comment, share, idan ta kama ka danna alama follow idan wannan shine farkon zuwan ka. Sakamakon hakan shine zai baka damar samun labarin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Shin wai ta ina zan fara ne? Ta gabas zan fara ko ta yamma? Sakamakon ta ko ina fa lissafi ya ɗau zafi. Bari na fara ta dictator ko kuma na ce Field Marshal. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa Mbappe ka zama bala'i, Mbappe jarabar duniya, Mbappe inji mai wando niƙa ɗaya laushi, kankaran ɗakin zuba ka sai an taru, kashin burburi ƙawanya ƙawanya, yara sun gani suna wasoso, manya sun gani suna altsini. Tsarin tafiyar lissafin da kuma analysis ɗin da kuma yanayin yanda al'amarin ke tafiya, mai sauraron mu, yanayin yanda lissafin ke tafiya, ko an ƙi ko an so, Mbappe shine best player in the world a yanzu. Kuma ɗan wasa mafi kyau a gasar World Cup da ake fafatawa, shekararsa 27, ya buga wasa 18 a wannan gasa, ya samu nasarar zara ƙwallo guda 18. Kai ma shin mai sauraron mu, kai ka san wani abu kuwa? Mugu ne fa. Yanayin yanda yake cin ƙwallayen fa, kai ka tabbatar da cewa fa baya da imani. Kai Mbappe. Duk wanda ya ce baya sa Mbappe, to ɗayan biyu ne: ko dai ba ƙungiyar ka yake ba kana jin haushi, ko kuma ya taba kwance ma zane a kasuwa. Amma fa kun san me? Duk wannan sharafin fa da yake a wannan kaka ta World Cup, to tabbas fa za mu iya cewa fa akwai wasu fa a ƙasa wanda suke tura shi, wanda suke daure masa gindi, wanda suke cewa je kai. A inda suka danne masa kan macijin, wasa kawai yake da jelar. Ina batu ne akan Michael Olise. Wata ko sabuwar masifa da annoba daga Faransa. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa Olise fa maye ne. Maganar da nake gaya muku fa, ko Faiza Lamari, bi ma'ana mahaifiyar Mbappe, bata san sa ba kamar yadda Olise ya san sa, yanda ka san yunwa cikin sa. Duk inda yake fa ya san inda zai kurɗaɗa masa ya samu ya shiga ya samu nasarar zira ƙwallo. Ya san motsinsa, ya san inuwarsa, ya san inda yake, kawai ya san inda zai tace masa ya kai ta, sai dai a ji result. Yanzu dai lissafin da ake yi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana da ɗaya, bai ma'ana ɗan wasa Kylian Mbappe, kuma gashi nan tana niyyar ɗaukar ɗan wasa Olise. Wanda ya za daidai wannan gaba, tabbas ɗan wasan fa an fare masa wasa da zuciya, sakamakon tabbas yana fa buƙatar zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Babban shawara ga ƙungiyoyi: ya kamata ku san yadda za ku yi ku haɗa kanku, ku kare mutuncinku, ku kare gidanku, ku kare tozarci da kuma cin mutunci a harkar duniyan nan. Sakamakon fa tabbas akwai babban matsala. Ni kaɗai na san abin da zai faru, kuma kowa ya san dai lissafin fa inda ya tabbata, to tabbas ba za a samu babban matsala. Kada dai ku manta game da batuwa kan ingantacciyar datan nan, ga sauri, ga sauƙi, ga inganci. Wannan tsarin tafiyar da samun fa ita ce fa take gara mana lissafi, sakamakon komai na tafiya daidai. Ku shiga Play Store ku ɗauko kunya data, ko kuma gashi nan na ajiye link ɗin a comment section.